Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa a sabon bidiyon. A cikin bidiyon mu ne insha Allah zan muku yanda ake buɗe Trust Wallet domin a yi registration na Metaforce. Da dama daga cikin mutane suna tambaya ta da Allah ya ake registration na Metaforce. Sun kalli bidiyo na wanda ya kai shekara 2, wanda kuma kun san duk kowane irin project idan ana yin updating to ana canja wasu abubuwa. To Metaforce sun yi updating abubuwa da dama, wanda idan ka zo registration ya kan baka wahala. Waɗanda suke sababbi ma kwata-kwata ba san yadda za su buɗe Trust Wallet ba. Su ma Trust Wallet suna ta yin updating din application nasu. Haka ma duk abin da ake son a ci gaba, in dai ba a updating to ba za a taba ci gaba ba. To Metaforce gaskiya ana samun kuɗi sosai sosai ta yadda baka tunani. Saboda haka idan kana da buƙatar ka samu kuɗi sosai da Metaforce, abu biyu za ka yi a cikin wannan bidiyon. Insha Allah zan faɗa muku su a cikin wannan bidiyon. So amma abin da ya kamata yi, ka tsaya ka kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe ba tare da ka tsallake wani sashe a cikin wannan bidiyon ba. Zan muku yadda za ka yi komai daga farko har ƙarshe. Waɗanda suka yi registration last year ko shekara 2 ko 3 da suka wuce, congratulation. Coins inda kuka saya shekara ɗaya, coin ya lunka linkin ba linkin. Ka sai abu bai kai ₦200 na Najeriya ba, yanzu ya zo ya kai kusan ₦3,000 da wani abu duk ƙwaya ɗaya. Dan uwa, in har ka yi amfani da $100 ko $200, yanzu fa kuɗin da ka samu sun fi miliyan 2 ko kuma miliyan 1 da wani abu. So wanda suka yi amfani da daman su, mun faɗa wa mutane da dama su saya, gaskiya alhamdulillah sun saya kuma sun samu. So yanzu akwai dama sosai wacce yanzu haka wanda suka sayi wannan coins din an ba su dama su sayar da coins ɗinsu. Amma kai da zaka shigo yanzu ba a baka da daman ka siya ba, sai dai ka yi registration. Idan ka yi registration, sai ka je ka yi babban mataki, wanda wannan babban matakin din shine zai baka daman ka tara TR token. TR token din kuma shine a gaba sun ka ce za su baka dama ka yi converting din shi zuwa Postcoin. Amma fa ba duk ƙwaya ɗaya Postcoin din ƙwaya ɗaya ba, sai dai kwatankwacin kuɗin da ka saka, kwatankwacin Postcoin da za a baka. Wala Allah za ka sayar ko kuma kai ka sani za ka yi holding ko wasu abu makamancin haka dai, za ka dai ci riba, matuƙar riba insha Allah. So sannan kuma Postcoin na Metaforce, insha Allah daga yau ɗin nan kowane lokaci za ku iya jin duniya ta karaɗe da Postcoin, Postcoin. Na sani ma wasu sun ji a TikTok, YouTube, Instagram. To wannan somin taɓi ne. A nan daga nan zuwa wata ɗaya ko biyu za ka ji gaba ɗaya duniya ta ɗauka insha Allah akan wannan Postcoin ɗin. Saboda Postcoin guda ɗaya muna expecting zai iya hitting ɗin $100 ko kuma 200 ko kai 1000 ma zai iya kaiwa duk ƙwaya ɗaya. Abinda ka saye bai kai ₦200 na Najeriya ba, a ce maka zai kai kusan miliyan guda da wani abu na Najeriya. Imagine dan uwa. To kai ƙoƙari ka tara TR token. TR token kuma ba a tara shi sai an je babban mataki, level 6, 7, 8, 9, 10. Amma fa sai da wanda yake da hali. Idan baka da hali, ka tsaya daidai kurji daidai ruwansa, wato abin da ka san ba zai takura maka shi za ka yi ba. Ba tare bata lokaci ba, mu shiga a cikin bidiyon. Farko abin da za ka yi, ga wanda ke buƙatar registration, link yana comment na farko da kuma wajen description na wannan bidiyon. Ga wanda ke buƙatar kuma ya join na Telegram nawa domin samun update akan Metaverse da kuma wasu abubuwa, to ya duba comment na farko da kuma wajen description, akwai public Telegram group nawa. Za ka yi join, insha Allah za ka samu update akan abubuwan da ke faruwa akan kowane irin harka na crypto wanda ake yi a yanzu nan. So abinda za mu yi, za mu shiga cikin Play Store mu yi downloading Trust Wallet. Za ka shiga Play Store, sai ka rubuta Trust Wallet. Idan ka rubuta Trust Wallet, za ku ganta a nan. Ni na riga na yi downloading. Sai ka taba open. Idan ka taba open, za ka dan jira ta, za ta nuna maka get start. Sai ka taba get start, sai ka zo ka taba nan ina ka rubuta a create new wallet. Ga wanda suke da tsaffin account na Metaforce suna son su dawo da shi, za su taba wannan, amma mutane sababbi sun fi yawa yanzu. Sai ka taba nan. Kar ka taba skipping nan, ka taba back up to manual ko kuma back up to Google Drive. Back up to Google Drive, ko da ka bar duniya za a iya dawo da account ɗinka, duk abin da ke ciki a fitar da shi. So amma wani lokaci idan ka je ka yi amfani da wannan back up to Google Drive, so idan kana da bukatan ka san yadda za ka yi amfani da wannan back up to Google Drive, a ƙarshen wannan bidiyon za ka ga bidiyo wanda na saka, wanda za ka gan shi ya fito, wanda in ka kalle shi za ka san yadda za ka yi amfani da wannan back up to Google Drive. Idan ya kawo ka anan, kamar da za ka gani, zai nuna maka back up to Google Drive, back up to manual. To sai ka taɓa wannan skipping. Zan nuna muku yadda za ku aje passphrase naku a ƙarshen wannan bidiyon. Zan na muku yadda za ku aje passphrase naku a cikin wannan bidiyon. Ga wanda kuma suke buƙatar sai amfani da back up to Google Drive ko da rayuwa ta yi halinta, to za ku yi amfani da email Za ku kalle a ƙarshen wannan bidiyon, zan saka muku wani bidiyo. A ƙarshen wannan bidiyon za ku ga bidiyo ya bayyana guda biyu. To wanda yake hannun dama za ku taɓa, za ku kalle yadda yake amfani da wannan back up to Google Drive wannan da kuke gani. To sai ku zo ku taɓa skip. Idan kuka taɓa skip, zai buɗe muku kamar haka. Sai ku zo ku saka password, misali 123456, misali nake maka fa. Idan ka saka 123456, ina maka misali ne, sai ka sake maimaitawa kamar haka. Sai ka taba confirm, kar ka taba deny, sai ka taba confirm, sai ka saka fingerprint na wayarka. To idan ka saka fingerprint na wayarka, zai nuna maka nan "Start using Trust Wallet", sai ka taba allow. Ka taba allow, kun ga wallet ya buɗe ko? So bayan ya buɗe maka kamar haka, idan har baka son a gaba ka yi asarin abin da ke ciki, zaka je kamar na faɗa muku ƙarshen wannan bidiyon akwai bidiyon da zaka guda biyu sun fita. Wanda yake hannun hagu, sorry, wanda yake hannun dama, zaka kalli bidiyon. Idan ka kalle shi wannan bidiyon, zaka ga yadda zaka aji passphrase naka ko da baka raye, ko da ma baka wata ƙasar ku, kana wata ƙasa kuma kana son ai amfani da shi a gida, za a iya. Ko wani ya sace waya ko wayanka ta samu matsala, duka za ka iya dawo da abinka. To yanzu zan nuna muku yadda za ku yi. Za ku ga anan an saka Matic. Zai iya yiwuwa ku buɗe shi babu Matic. Bari in goge Matic din domin nuna muku yadda ake adding din Matic din. So za ku ga babu Matic anan ko? To sai ka zo ka taba nan inda aka rubuta "Manage crypto", sai ka rubuta Matic. Kun ga ko yadda aka rubuta? Dalilin da yasa na yi bidiyo ba screen recording ba, saboda yan uwana mafi yawancin Hausawa su fahimci yadda abun yake. So kun ga ko Matic, kun gan shi anan, wanda yake da polygon a ƙasan nan, kun gan shi nan. Kar ku yi amfani da kowane sai wanda yake da polygon nan. Sai ku taba, kun kunna shi. To sai ku cancel. Baya kun cancel, sai ku zo ku rubuta, ku taba capital letter, sai ku rubuta DAI. Kun gan ko? Kun ga na rubuta DAI, kun gan shi? To sai ka taba wannan misali, sai ka duba, ku duba, ina scrolling domin ina muku DAI din da za ku yi amfani da shi wanda yake kan blockchain din Polygon. Kun gan shi nan ko? Gashi nan an rubuta ma POS DAI stable coin wanda yake da logon Matic. Kun gan shi ko? Yana kan blockchain na Matic. Kun gan shi anan ko? Sai ka kunna shi. Kun ga gashi nan wajen na ajiye wayar ne. Kun ga shi ko? Sai ka dawo baya. So sai ka sake buɗe wallet ɗin. Zai ce ka saka password ko fingerprint idan har ka ɗan ɗauki lokaci. Sannan kuma akwai matsalan da ake samu, wannan NFT ɗin kar ku taɓa shi. A ƙarshen wannan bidiyon ko kuma next video zan nuna muku duk wani NFT da nan da yake nan, zan nuna muku yadda za ku yi hiding. Don anan za ku iya taɓa NFT sai ku ga an samu ku taɓa, zan ku kuɗi. Wallahi duk abin da ke cikin wallet ɗinka za a iya kwashe shi. Sannan kuma bayan haka, wannan account naka na Metaforce, kar ka yadda ka yi airdrop ko ka yi wani turo wani coins, komai kar ka yi. Account ne kaɗai na Metaforce. To ga Matic, ga DAI. To zan fara turo wannan Matic ɗin. To in zaka turo shi, zaka iya amfani da kowace exchange ka turo shi, amma kun san yanzu a P2P an cire shi akan OKX da kuma Binance. So idan baka san yadda zaka yi ba, zaka yi magana ka. So idan baka san yadda zaka turo abun ba, za mu iya magana da kai in tura maka. Wato za ka iya biya kuɗi sai a siya a cikin Bybit sai a tura maka. Zan je in saya a cikin Bybit sai in turo maka a abunka insha Allah. Abin da za a yi, bayan ka taɓa nan, sai ka taɓa receiving. Idan ka taɓa receiving, zai nuna maka nan inda a wannan alama na backup scanner ɗin nan. To za ka yi amfani da copy ko kuma kan wani copy, ko in wani za ka tura ma, za ka tura masa wannan contract address. In har zai amfani da exchanger ya turo, idan kuma zai yi amfani da scanner, to idan misali zai amfani da wallet kamar Trust Wallet, to ka tura masa wannan screenshot. In ma ni za ka yi, za mu yi magana da kai ne, to za ka tura min screenshot ɗin wannan abun ne. To misali yanzu bari ina muku yadda za a yi. Kun ga abin da nake da shi nan ko? DAI guda biyar da kuma Matic ƙwaya ɗaya da wani abu. Dama ana buƙatar DAI guda biyar da Matic ƙwaya ɗaya ga wanda zai yi level 1. So amma fa na kamar da faɗa muku, so kamar da faɗa muku, in dai har kana son ka amfana da Metaforce, dole sai ka je babban mataki level 6, 7, 8, ko kuma ka da inviting mutane. Sannan ba wai kai tsaye zaka zuwa level 6 ko 8 ba. Kar ka je ka kundame kuɗinka ka zube gaba ɗaya. Zaka iya level 5 a yanzu, a yau, daga nan har wata 10, har shekara, in ka samu dama ka zo ka yi updating, ko kuma ɗan wata, duk lokacin da dai ka samu dama. To abinda zan yi yanzu, zan turo Matic ƙwaya ɗaya domin in registration ɗin. Sai in taɓa nan wannan alaman da kuke gani. To zan yi scanning. To sai yanzu in taɓa, sai rubuta Matic ƙwaya ɗaya. Za ku ga anan ba komai. Idan na dawo baya anan cikin wannan wallet ɗin ko, to amma yanzu da na taɓa nan, Bari in bar shi yana, gashi nan yana loading. Bari in dan jawo wayan domin ku ga yadda abun yake. So za ku ga gashi nan yana loading, zan dan jira shi. Za ku ga Matic ƙwaya ɗaya ya sauka a nan daidai nan, za ku ga kuma ya bayyana a sama. Zan taɓa confirm, sai in taɓa fingerprint nawa. So bari in, za ku yi haƙuri ne fa. So na taɓa confirming. So za mu ɗan jira, zan yi refreshing ne. Kun ga ya sauka ko? One Matic saura DAI a nan. Zan turi ƙwaya biyar, shi ma zan taɓa nan, sai in taɓa receiving. Na taɓa receiving, zan yi amfani da wannan scanner ɗin ku ga abun ba. To sai in taɓa max, dama ƙwaya biyar ke ciki, sai in tura. So bari ku ga. To zan yi refreshing a nan. Idan ya, to yanzu a nan ya fita. Yanzu zan koma a cikin nan, sai in yi refreshing domin in gani abun ya sauka. Za ku ga ya kai ƙwaya biyar da wani abu. Kun ga ko? Gashi nan ya sauka. Kun ga DAI guda biyar, Matic ƙwaya ɗaya, ga sunan a nan ko. To in za ka yi level 6 za ka tura, level 5 za ka tura ƙwaya 156, Matic ƙwaya ɗari da, oh, sorry, Matic ƙwaya ɗaya zuwa biyu, DAI shine dala kenan ƙwaya 150. Level 7, level 8, 9, ya danganta dai. To yanzu abin da za mu yi, za mu ɗauki link domin mu yi amfani da shi. So za mu shiga yanzu link na ɗauko. To na ɗauko link ɗin, na shiga, zai ce min in saka fingerprint, sai in zo na ya rubuta discover, sai in taɓa nan, sai in searching ɗin wannan abun kamar haka. So kafin haka nan, bari in nuna muku dai matsalan da yake nuna, don idan bai nuna muku matsalan ba to ba za ku fahimci yadda abun yake ba. Bari in yi pasting ɗin shi domin nuna muku matsalan da yake nuna. Idan ya baka wannan matsalar, zai nuna muku wannan matsala kamar haka. To idan nuna maka, abin da za ka yi, sai ka taɓa wannan alama ta dawa baya, sai ka taɓa wannan ta home, sai ka zo ka taɓa settings. Idan ka taɓa settings, za ka ga inda ka rubuta security, sai ka taɓa fingerprint naka ko ka saka password. So idan ka saka, zai nuna maka security scanner, sai ka yi switching off. Bayan ka kashe shi kamar haka, sai ka dawo ka taɓa discover, sai ka yi pasting na link din kamar haka, sai ka taɓa search. To so idan ya nuna maka, kana taɓa searching, za ka ɗan jira shi kamar haka, zai nuna maka wannan fuska kamar haka. Idan ya kawo ka anan, zan yi zooming ne, sorry, zan abin zooming na muku yadda yake ko. To ina desktop mode, zan cire desktop mode domin ku ga yadda abun yake a zahiri. To idan ya kawo ka a wannan fuskan, abinda za ka yi, sai ka zo ka taɓa wannan alamar kamar haka, sai ka taɓa sign up. Idan ka taɓa sign up, sai ka zo ka taɓa Trust Wallet. Idan ka taɓa Trust Wallet, sai ka taɓa connect. Idan ka taɓa connect, za ka ɗan jira. Za ka ɗan jira kamar yadda za ka gani. Sai ka zo ka sake taɓa waɗannan akwatunan, sai ka taɓa sign up, sai ka taɓa Trust Wallet. So za ka ɗan jira shi. Za ka ga gashi nan yana loading. Wannan matsala ce ta network. Idan ka ga yadda bai maka wani bai nuna maka approve ba, ka sake yin abu na na yi, sai ka taba approve. In ka taba approve, sai ka taba na inda ka rubuta, sorry, fingerprint ko password. Za ka ga smart contract call waye, za ka ga yana loading. To za ka dan jira shi. Nuna muku yadda abun yake, za ku dan yi haƙuri. To idan ya kawo ka wannan fuska again, za ka sake taba Trust Wallet. Idan ka taba Trust Wallet kamar za ka gani, za ka ɗan yi ƙasa, ga yanan please wait, sai ka jira shi. Za ka taɓa sign in, sai ka saka fingerprint ko password. So za ka gan shi please wait. To za ka jira, za ka ga suna maka kayi registration a kan Metaforce ɗin, ga yanan kamar da za ka gani. So abinda za ka yi, sai ka zo ka taɓa nan ka rubuta view all. Idan ka taɓa view all, za ka ɗan jira shi. So za mu ɗan yi haƙuri, wannan yanayi na network ne. Idan ya daɗe maka yana maka wannan searching, sai ka taɓa wa'annan ɗigaggan kamar haka. Idan ka taɓa su, sai ka zo ka taɓa post system ɗin nan again, zai kawo ka wa'annan gidajen. To za ka ga abubuwan da dama. To wannan shine na kai amfani shi na farkon. Sai ka taɓa show. Idan ka taɓa show, za ka ga yana searching, zai kawo ka anan, zai ce maka activate 5 DAI. Sakamakon da ya nuna maka, sai ka taɓa activate. Kana taɓa activate, sai ka taɓa akwatin nan, sai ka taɓa proceed. Kana taɓa proceed, za ka ɗan jira shi. So za ka ga yana loading, zai nuna maka approve a nan ƙasa, sai ka taɓa fingerprint ko password. So za mu ɗan jira. So kamar yadda za ka gani, zai nuna maka please wait, the operation is processing. Za mu ɗan jira. Za su ɗauke wannan DAI ɗin ƙwaya biyar. Idan ko ƙwaya nawa kasa ko na level nawa za ka yi, za ka ga sun ɗauke shi, sun yi maka activating na level ɗin da kake. Sannan kuma za su baka TR token. TR ɗin, wanda yake ya registration Za mu yi adding, zai min magana ta cikin Telegram, insha Allah zan saka shi a cikin group, wanda inda zai je ya samu contract address ya ga abin da suka bashi wannan TR ɗin, wanda na faɗa muku TR ɗin za a yi converting ɗin shi zuwa a Postcoin a nan gaba insha Allah. Postcoin kuma alkhairai ana ta samu akan Postcoin. To za mu ɗan jira. Wannan matsalan dai da kuke gani ta please wait processing network ne, to za ku ɗan jira shi. Idan ya daɗe yana maka wannan alamar, kawai sai ka zo ka taɓa wannan abun, so ka ɗan jira. Ka yi reloading kenan ko? To so sai ka ɗan jira, za ka ga again yana loading. So sai ka taɓa activate ɗin, don kasancewar ya daɗe yana maka wannan, sai ka taɓa proceed, sai ka ɗan jira shi zai sign in da wallet naka. To za mu ɗan jira. So gashi nan purchasing waye waye, kawai sai ka ɗan jira yana loading, wanda insha Allah yanzu zai yi. Sai ka taɓa approve, sai ka saka fingerprint ko password. To zan saka fingerprint. To sai mu ɗan jira. Gashi nan please wait, the operation is processing. Wannan yanayi ne na wannan server ɗin ta Metaforce ɗin, ana amfani da ita sosai ta yadda baka tunani. Ƙasashe daban-daban na duniya suna amfani da ita, ana registration, sakamakon ana samun amfani sosai sosai. To za mu ɗan jira shi. Zai na maka confirming purchasing, sai ka taba approve, sai ka saka fingerprint naka. Matsala ta network zai sa ka ga ya daɗe yana loading. Kamar da faɗa muku, mutane suna shiga ta wannan abun ta ko ina faɗin duniya sosai sosai, kuma ana saka kuɗi ta wani zaka ga wallahi ya saka sama da naira miliyan 10 wani abu a cikin. Ga yanzu ya riga ya nuna min na activating ko kai yanzu wani zai iya saka yar dala 5 ko dala 10 ko dala 150 ya cika ka da surutu, ni fa ban samu komai ba, ban gane yadda abun nan yake ba. Wallahi zaka ga wani ya saka naira miliyan 2, miliyan 3, miliyan 4, miliyan 5, kuma ba wai ya sani ba, haka yake yanda kake. Kawai a fatan alkhairi za ka yi ma kowane kalan project ka saka abinka a ciki, ko da ma baka ciki, to ka yi ma abu fatan alkhairi, saboda wani lokaci bakin mutane da kake gani mugun abu ne. Za ku ga ana taimaka abu baki amma ya zo ya rushe. An yi project da yawa na scammers da na Ponzi scheme da pyramid scheme, duka sun gudu, amma Metaforce yana nan daram, kuma za ka zo ka bar shi ka ci alkhairi ka fita. So da yawa daga cikin project sun zo sun gudu, sun yi tsari irin na Metaforce, amma har yanzu babu su. Metaforce ne kaɗai yake yi, yake trending har yanzu, sakamakon wanda ya kirkiri wannan project din ya tsaya ya saka, ya kyautata wa mutane, ya kuma yi aiki na gaskiya, wanda insha Allah in the future ko level 1 kake da shi, sai wani ya ce da Allah ka sayar mun da wannan account naka. Kun ga ko? To in zaka je level 3, level 2, haka zaka yi, zai nuna maka activating. Ya kasance dai kana da isasshen DAI da Matic. Matic ƙwaya biyu sun ishe ka ko da level nawa zaka yi insha Allah. Kun ga ko? Level 3 zaka ƙara 20, level 4 40, 80, level 6, level 5, level 6 kun ga 160, level 7 320, 320 ga kwara biyar da ka saka za ka 325, ga DAI Matic guda biyu 327, ga shi nan har zuwa level 12. So wannan dai shine yadda ake registration. Sauran bayanai kuma sai idan kun yi registration kun shigo a cikin group, insha Allah za ku same su. Za ku ga da na yi refreshing za su ɗauki wannan abin da kenan, za su bar su 0.1 abu. Bari in yi refreshing ku ga sakamakon sun ɗauki DAI, kun ga ko? So wannan shine ƙarshen bidiyon. Idan ku ji daɗin wannan bidiyon, ku danna mai like. Bayan kun danna like, ku yi comment, sannan kuma ku share wannan bidiyon zuwa ga yan uwa da abokan arziki domin su ma su gani su amfana. Nagode, ina yi ku fatan alkhairi, mu haɗu da ku a next video.